To ni ban ga dalilin da ya sa mata za su ce ba za su shiga su yi siyasa ba ko kuma ba za su je su yi aiki ba. Sunana Hafsa Abubakar Garba Sa'id, sunan babana kenan. Amma an fi sani na a rubutu da Hafsat Abdulwahid. An haife ni a Kano, Ƙofar Mata. Gaskiya ni dai na taso cikin Hausawa, amma a gaskiya Bafulatana ce ni, ba Bahaushiya ba ce. So kuma rubutu na taso na tarar gidanmu ana yi. Da babana da kakannina duk suna rubuce-rubuce, so ba wani baƙon abu ba ne. Sannan tun da na taso ina da sha'awar rubuce-rubuce, ina makaranta ma nakan rubuta tatsuniyoyi, har nakan samu ma ana bani kyauta a kansu. Akwai labari na da aka taɓa liƙa a British Council a nan Kano State lokacin ina shekara. So na daɗe ina rubutu, shi wannan littafin nawa na farko na rubuta shi ina primary 5. Rayuwa tana cike da ƙalubale iri-iri. Na farko dai da yake ni ban cika yin shiru in na ga rashin gaskiya ba. So na yi rigima lokacin da Yariman Bakura ya hau mulki, har na ce zan yi takarar gwamna tare da shi. To na samu abin nan da yawa, malamai ma sun tsitstsine mun, har azumi an yi ma an tsine mun albarka akan cewa na ce zan yi challenging ɗin Mujaddadi a lokacin. So akwai wannan ƙalubalen. Sannan na biyu kuma, kin san yawanci nan arewa matanmu ba a cika ba su damar yin wani abin kirki ba. To ni daga gida na taso babanmu ya ba mu freedom na mu nemi ilimi daidai yadda ya ba 'ya'yansa maza. So ba mu da wannan matsalar. Bayan na yi aure kuma gaskiya mijina ya yi encouraging ɗina in bi abin da nake so. So na daɗe ina rubutu, a kuma gidansa nake ta rubuce-rubuce na, kuma duk inda taro ya tashi, da yake na yi aiki da NGOs, nakan je taro na NGO kamar Baobab da FOMWAN ma nakan je taron su, kuma wani lokaci ma da shi muke zuwa. Ba ni da matsala tattare da wannan. To ban da wannan zan ce rayuwa tawa rayuwar dai ta yi albarka. Shiga siyasa. Na yi takarar gwamna a Zamfara State. Na yi posters, na yi komai da komai. Daga baya malamai suka sa ni gaba, aka tuntuɓi babana, babana ya ce in ya isa wajena in janye. Dalilin da ya sa na janye kenan. Amma na yi challenging ɗin Yariman Bakura. A lokacin duk arewa an ɗauke shi shehi ne na gaske. Da muke magana muke cewa musuluncin da yake kawo, shari'ar da yake cewa ya kawo, ƙarya yake, ba wanda ya yarda da mu. Saboda haka mata suna da ikon su shiga a duk inda ake shiga, su shiga su yi takara. Muddin mace za ta riƙe mutuncin kanta. Shi kuma mutuncin kai ai sa rai ne. In ka sa kanka za ka iya shiga ko ina ka fita lami lafiya ba tare da wani abun nan ba. To ni ban ga dalilin da ya sa mata za su ce ba za su shiga su yi siyasa ba ko kuma ba za su je su yi aiki ba. Sai dai idan kamar yadda na gaya miki mazan su sun hana su ko iyayensu sun hana su. Shi ne kawai zai hana mace yin wani abin kirki.